بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, mun gode Allah, yau Allah ya kawo mu 27 ga watan Shawwal shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke daidai da 28 ga watan Mayu shekara 2022 shekara ta miliyadiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga musulmi. Kuma Allah kamar yadda ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatu liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa a fahimtar addinin musulunci domin ta zo ta yi mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da wannan malamai, cikin su Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan bawa Allah ya samu dacewa da wayansu ilimi da darajoji na ilimi wanda yake ba a samu malami dai malami wanda yake tattara irin su ba. Az-Zahabi yake faɗa, yake cewa: laqad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu haqad ijtama'at li ghayrihi. Malik ya samu dacewa da manaqib, wato matsayi da yawa a ilimi wanda yake ban ga wani malamin da ya tattara irin su ba. Shi wannan dai ya bayyana a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko garin Madina kaman zuga ziki take: almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa tayyibaha. Garin Madina kaman zuga zugi take, inda zuga zugi ya wanke dattin ƙarfi, haka take wanke mutane, ta cire wato masu kyau, ta kori mara kyau. To ya bayyana garin Madina, ana aka haife shi, idan ya girma a wurin malamanta ya karatu, a nan ya karantar bayan sun ba shi ijaza, sannan kuma a nan Allah ya ɗauki abin shi. Yanzu haka yana baƙi. Kuma ya bayyana a zamanin da manzo Allah alaihi salatu wassalam shi da kanshi ya tsarkake wayannan mutanen wannan zamani, ya ce: khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen suka fi alheri su ne wanda suke karnin shi, sannan masu bin su, sannan masu bin shi. Shi ya rawaito daga tabi'i, tabi'i daga sahabi, sahabi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tabi'i tabi'in ne. Kuma akwai wata bushara ta musamman da aka yi game da wani malami da zai bayyana a Madina. An ce za a zo ana neman fatawa, ba za a samu malami kamar shi ba. To tunda Malik ya bayyana ya rubuta wannan littafi a gabanmu, to malamai sun yi tufaki cewa Malik ake nufi. Kuma ga abin da ke gabanmu shaida ne, tunda ba wani abu da ya fito daga Madina kamar Almuwatta. To muna Allah ya ba mu ikon fahimta da aiki da shi. Ya ce: babu jami'i ma ja'a fi rida'a. Wannan babi ana har yanzu muna magana shayarwa. To wannan babi ya tattara masail wanda yake ƙananan masail ne ƙarƙashin jami'i wanda ya haɗa su, ba za a iya cire musu babi wanda yake mustaqilli ba. Muna hadith na 1279. Ya ce: haddathani Yahya an Malik an Abdullahi bin Dinar an Sulaiman bin Dinar. Wato Malik yake cewa daga Abdullahi bin Dinar, daga kuma Suleiman bin Dinar, wa an Urwa bin Zubair, daga Urwa bin Zubair, an Aisha bin Yasar. Kai, Suleiman bin Yasar yana cikin fuqaha as-sab'a. Wa an Urwa bin Zubair, Urwa shi ma yana cikin fuqaha as-sab'a, an Aisha, an ruwaito daga Aisha ummul mu'minin, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tace: yuharrimu ne ba yahrimu, yuharrimu min ar-rida'ati ma yuharrimu min al-wilada. Abinda ke haramtawa, wato abinda jini na haihuwa ke haramtarwa, to haka nan shi ma shayarwa ke haramtarwa. Wato yadda haihuwa take haramtar da wasu abu, in mace ta haifi ɗa, wannan ɗan ita haramun ce a wurin shi, ƙanwata da yatta da 'ya'yanta da 'yan uwanta ko da mijinta, duk dai abin da haramta wilada, shayarwa kamar wilada yake, kamar haramtarwa yake. Yanzu akwai abin da ake yi, kun san an yadda wa in aradtum an tastarji'u auladakum fala junaha alaykum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, ko?
An yadda istirda. Istirda shine mutum da matar shi su yadda su samu mace mai shayar da 'ya'yansu. Wata mata in ta haihu, yawancin Quraish ba sa shayar da 'ya'ya, shi yasa Aisha ke cewa an shayar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Halimatu Sa'diyya ta shayar da shi. Yawancin Quraish ba sa shayar da 'ya'yansu, sai a samu mace mai shayarwa ta shayar. Saboda haka wannan mata, 'ya'yanta da ƙannanta da 'yan uwanta sun zama 'ya'yan uwan wannan bin rida'a ta hanyar shayarwa. To yanzu akwai abin da ake yi, mace ce tana da kwai, tana iya fitar da kwan haihuwa, amma mahaifarta ba ta lalace, ko tana da fibroid, ko tana da wani cuta a mahaifa. Sannan mijinta shi ma yana da maniyi lafiyayye, amma ba su iya haihuwa. Shin za su iya samun wata mata ta ɗaukan musu wannan ɗa? Kun gane tambayan?
Eh, da miji da mani miji da mani.
Numnayin mata, wata mace ta ɗaukan musu, tunda yanzu an iya talƙihi ba sai a cikin rahim ba, ana iya yi a waje a cikin tasdu. A fara girmar da yaro tun cikin tasdu, sai ya fara girma. Yanzu ana neman inda za a sa shi ya sha, kama a ce sha nono. To in an sa a mace wadda ya take kuma tana da mahaifa mai kyau mai lafiya, aka sa mata, yaron zai girma a jikinta ta haife shi. Amma me in an duba jinin yaron da DNA yaron, ba abin da ya hada da matan nan. Kamar matar da ta shayar da jariri, in an duba DNA ɗin jaririn don ta shayar da shi nono, za a ga canji? To kun ga ko da an yi irin wannan, ta zama ummuhu qiyasan ala rida'a, ta zama uwar shi ita ma, duk abin da ya shafe uwar shi ta ya shafe ta. Ko hankalin bai kai can ba?
Wannan ba Eh, shine nace ba in an yi haka din, shi yaro da yake tsotsar nonon ba tashi ba.
Ana yi ne, ba wai ba a yi ba ne. uwar shi
Wannan ba da wannan nonon yake ginuwa ba, yake rayuwa.
Eh, da shi yake girma yake rayuwa.
Babu jini ba jini ba ne?
A'a, shi wani yaro?
Shi yaron da ya sha nonon matar.
Shi ainihin nono daga cikin jini yake.
Yawwa.
Nono daga jini yake. Saboda haka, amma ba jini ba ne, daga jini da yake, daga abubuwan jini yake. Hakan an sa yaro a cikin mahaifan wata, shi ma yana tsotson abin da yake yin nono ne yake tsotso, amma ba jini yake sha ba. Ta zama dai uwar shi bin rida'a, ya sa la rida'a. To ya halatta, ya halatta, tunda me an yadda mutane in sun yadda, sai dai kawai wuri ɗaya ne za a samu iskal da shari'a. Wurin iskal na shari'a shine wa zai saka wannan ɗan a cikin mahaifar waccan matan? Nan ne kawai matsalar. Eh, domin shari'a bata yadda a kware al'auran mace ba don rashin ɗa. Rashin ɗa ba wani laifi ba ne. Ya habu man ya sha'o inatha wa yahabu man sha'o dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Wanda Allah ke so sai sa bai haihuwa. Rashin haihuwa ba aibi ba ne na shari'a, balle a ce mace ta je ta buɗe farjinta a saka mata ɗa.
In kamar mijinta kuma likita ne ba?
Eh, in mijinta likita ne zai iya. So kenan sai a samu mace mai miji likita wanda za ta yi, ko in abun ya tsanani a samu mace wata ta yi mata. Domin kuma wani lokaci, ko da yake ba darura shari'a ba ce, za a iya duba mace. Wata mace in bata haihu ba kuma hankalinta sai ta samu depression, ko za ta samu damuwa in ba ta da tawakkali, ba ta da ilimi. To irin wannan in har yi mata haka zai sa in ta samu ɗanta nata zai cire mata Zai cire mata da damuwa, to ya halatta ta yi.
Assalamu alaikum.
Amma dai ku sani ana yi. Abinda bai halatta shine mutum a ɗauko ƙwan wata mata daban ba matar shi ba, a haɗa da ƙwan da maniyin shi a je a samu matar shi. Kun ga wannan ɗan ba na shi ba, tunda ba aure. Yana waccan matan ba na shi ba ne, tunda sai dai amma ɗan matan ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambayan Kabiru yake cewa, to a irin wannan halin, ita wannan wanda aka sa mata abin nan ta haifi yaron, zai gaje ta ko iyayen ne zai gada?
Arrada ba gado don haihuwa, amma dai suna haramta wurin aure.
Lokacin da aka ɗauko ƙwan wata aka sa mata ita wannan ƙwan wata aka ɗauko, wa zai gada, ita wannan matar shi wannan ko kuma wacce mai ƙwan?
Eh. A wacce mai kwan ne, eh, tunda ba aure kuma za ta aure mijin ba, domin ba a gado sai da aure. Kaga wannan ya zama ƙanan zina, tunda an haɗa, dama an hana zina don ka a samu 'ya'yan shegu ne, ba wai don jin da 'ya'yan shegu, kada 'ya'yan shegu ko. To sai kuma gashi mutum da kanshi ya je ya ɗauko ɗan kwan da ba nashi ba, ba aure, ya je kuma ya mai da aka mai da wannan hukunci shi kamar
Malam, muna da wanda ya haka, aka samu twins ma yanzu haka, kuma sun girma, ya za a yi?
Da 'ya'yan wa?
Ƙwan wata ne aka ɗauko.
Matar shi ce?
Sai aka samu matar.
To ba sai aure waccan ba, me kuma ɗauko ta kawai a ɗaura aure?
Mata aure ce ma, malam.
To ɗan mata aure ce, alwaladu lil firash, ɗan wancan ne namijinta. Abin da ba kyau, eh, ƙazanta ta yi yawa. Sai in tana da miji, shi miji yadda haka.
Ko ba jahilai ba ne, sun yi zamani ba.
Ka. Bai kamata ba, bai kamata ba, tunda an hana zina da 'ya'yan shegu, shi yasa aka hana 'ya'yan nan na shegu, shi yasa kuma ake a idda don a tabbata jinin wani bai shiga gidan wani ba. Jinin ake magana, ake ƙoƙarin karewa. Allah ya kiyaye. Eh, ko nurse ko kuma a koya mishi, tunda abu ne mai sauƙi. Ya fi sauƙi akan namiji. Mace musulma ya fi sauƙi akan namiji, ya fi sauƙi, eh, domin za ka iya duba halin wani. Wata mace tana ji ita in dai bata samu ɗan nan ba, kaman ma ta kashe kanta ko. To wannan za a iya musu taimaka musu. To wannan babi, sannan hadisi na 1020 280. Wa haddathani an Malik an Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal annahu qala akhbarani Urwa bin Zubair, Urwa ya gaya mu, an Aisha ummul mu'minin, daga Aisha aka rawaito wannan, anna Judama bint Wahab al-Asadiyya, wannan Judama ɗin nan, annaha akhbaratha, ta bata labari, annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, take ga wa Aisha, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu: laqad hamamtu an anha anil ghila hatta dhakartu anna ar-rum wal Farisa yasna'una dhalika fala yadurru awladahum. An ga wa Aisha ita ma ta ce laqad hamamtu, annabi ta ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle na yi niyya, hamma bishe ya yi mutum ya yanke niyya cewa zai abu. Laqad hamamtu an anha anil ghila, na so in hana al ghila, har sai da na tuna Romawa da mutanen Farisa, wato mutanen Iran, yasna'una zalika, suna yin wannan ghila din, fala yadurru auladahum, suna yi kuma bai cutar da ‘'ya'yansu. Ƙala Malik: al-ghilatu an yamassu rajulu imra'atahu wa hiya turja. Me ghila ɗin nan da annabi su ya hana cewa mutum ya shafi matar shi alhalin tana shayarwa? Macen da ta haihu tana shayar da ɗa, to kada a taɓa ta. An kusa a zama shari'a cewa duk macen da ta haihu, mijinta ya bar ta har sai ta ƙare shayar da yaro, kar ta taɓa shi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na duba, sai na tuno, ai mutanen Romawa da mutanen Farisa suna yin haka, mace na shayarwa kuma mijinta na zuwa mata, wala yadurru auladahum, kuma bai cutar da yaransu zuwa da mijin nan da ke ko ta ɗauki ciki bai cutar da yaransu. Saboda haka faghilu, a cikin wani hadisin kuma a cikin wani riwaya kuma ku yi, shi yasa bai haramta ba. To wannan hadisi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske da ilimi mai yawa, balle a wannan zamani. Na farko, laqad hamamtu an anha, malamai suka ce wannan ya nuna annabi yana ijtihadi fil ahkam. Wa fihi annahu sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fil ahkam, a cikin hukunce hukunce anha na kusan hana ku. Ashe annabi yana ijtihadi fil ahkam. Ya ka gane cewa ijtihadi ne? Yace na yi niyya sai ko na fasa, da wahayi ne nan take, dan da ba daga wurin shi ba ne zai ce Allah ya hana. Saboda haka yana ijtihadi fil ahkam. Sannan ya ce kuma ijtihadin shine yana duba adilla. Me yasa ya niyyan ya hana? Domin wurin Larabawa yana nan tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suna cewa a ai mace mai shayarwa in ta yi ciki shikenan nonon ta zai tsinke ya lalace, sannan yaron ta zai lalace. Wannan yana nan ilimi ne tare da Larabawa. To tun da haka ne sun a Larabawa sun san wannan abun, sai su ya hana, to a taɓawa. Sai intikali ya je ya samu labarin Romawa da Farisa. Da ya ji cewa Romawa da Farisa al'ummomi ne sun fi ma Larabawan yawa, sun fi Larabawa wayewa da hadara. Ya ga suna yi bai cutarwa, to dan Balarabe ya yi shi ma zai cutar da shi, ko musulmi ba zai cutar da shi ba. Dan me? Muna da musharaka da wayannan mutane a insaniya, dukan mu insan ne. Abin da ya shafi insan can shi zai shafi insan nan. Ashe kenan in ka samu dalili guda biyu, wannan al'ummar Larabawa suna da i'tiqadi na iliminsu, sai ƙara samun ilimi na an sa al'ummomi guda biyu. So wannan ana kiran shi al-istiqram naqis, wannan kuma istiqra shibh tam. Shibh yani yayi kama da tam, don ba tam ba ne, domin a duniya Farisa da Rom ne kawai, akwai wasu al'ummomi. So yau kuma kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ƙofar scientific discoveries. In abu ne ya shafi ɗan adam, bashariya, insaniya, jikinmu, lafiyarmu, ba maganar wahayi ake jira ba, maganar bincike ne. Shi kuma binciken nan duk lokacin da ya fi yawa ya fi inganci. Misali, ga labarin Larabawa su kaɗai, sai ya zo ya saba ma labarin al'ummomi guda biyu da suka fi Laraba yawa, sai ya ce a ɗauki na al'ummar da ta fi yawa. To yau in an samu, ana iya samun istiqra at-tam. Istiqra tam shine hujja da tafi ƙarfi akan istiqra naqis. Ashe yau haka ma za mu iya binciken shari'a mu gaba ɗayanta, mu duba to menene aka istiqra tam a cikin shi ya tabbata ilimi bil istiqra tam, sai mu ɗauke shi shine musuluncin. Kun fahimta? Shine musuluncin, ba wanda aka rawaito ba, domin wanda aka rawaito istiqra naqis ne. Misali, me ya iyakan tsawon ciki? Shi ma ba Farisa suna ciki ko Roma na ciki ba, Rasha na yi, America na yi, Isra'il na yi, baƙaƙe na yi, kowa suna yin ciki ba. To menene iyakan mudda na ciki ya tsaya a cikin mace? Aksa muddatul haml. Malamanmu na da, Abu Hanifa ya ce shekara 2, Malik ya ce shekara 5. Malik, ina ka samu ilimin ka? Kace a akwai ta kabila Ijlan a Madina, su macen su in ta yi ciki sai ya yi shekara 5. Ina ka samu labari? Matan ne suka ba da labari. Matan kabila Ijlan a Madina su ce ma Malik cewa mu wurinmu in mace ta yi ciki tana shekara nawa?
Biyar. Ya ɗauki maganar su ko ya ɗauki maganar mata a Madina ta ƙabila ya ƙarama a Madina. Wannan istiqra naqis, domin ba a ma tambayi duka matan Larabawa ba, domin Aisha radiyallahu anha tana cewa shekara 2 ne ita kuma ana ta ijtihadi ko shine Abu Hanifa ya ɗauka. To yau an samu istiqra tam, an tambaye likitoci a Rasha, ku tunda kullum suna awon ciki, ko ba ku san ana antenatal clinic ba yanzu, a sa abin nan ultrasound a gama ɗan. In ka duba littafan tib, in ka ce the maximum period of gestation, mafi wace mace ne aka samu ɗanta ya fi daɗewa a cikin ciki, za su ce maka wata 12. Da kyar yaron zai fito ana ƙoƙarin ya rai, kamar wanda bai kai wata 6 ba bai rai, haka na wanda ya wuce shekara wata 12 bai rai. Zai fito kumbar shi ta yi girma, gashin shi, fata shi ta fara tamukewa kamar ta tsoho, ya tsufa a ciki. Wata nawa? Wata 12. In an ji America ma haka, sai ce post date, ta wuce ranar haihuwa, ta wuce wata 9. Maganar yaro ne kuma zai mutu. Za a zo a same shi ma yana amai, kun san yana kashi, yana shan wannan ruwan mahaifa, ya sha ya yi kashinci. In ya zo haihuwa ma ruwan mahaifan sai kuma baki dan kashin da yake ta yi. Yana so ya mutu, in kuma ya shaƙa sai kashe shi. In ka je Japan haka za su ce maka, ko da yake sun ci gaba da ba za su yadda yaro ya wuce wata 10 ba. Da ta yi post date shikenan, in ba ta haihuwa sai a cire ɗan. Yau in ka ce ma mutane to shikenan mu koma aqsa mudda na haml ya koma wata 12, sai wani can ya ce kai, kaga yana saba ma Malikiya. In kuma abin Hanafiya sai ce yana saba ma Hanafiya. Kai ne ba gane Malikiyan ba, kai ne ba gane me Malikiyan. Shine in an samu istiqra'i tam a ɗauke shi, a bar me istiqra naqis. Shine Islam ɗin.
Allah saka.
Shi yasa ya kawo mana cikin Muwatta mu gani cewa ana intiqali daga naqis ila al'ala. Wa koya muna? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, scientist. Scientist. Wato kada ku ɗauki abu haka kawai, ku duba fa zakartun Rome wa Faris, ashe kuma yana jin labarunsu. Wata rana muna karatu wurin malam, na zo sai na ce mishi, sai ana wani labarin wani abu ya faru, sai ji na shiru. Na ce ni ban san ma ya faru ba. Sai ce, na ce ni ko labaru ma ba na ji ne. Sai ce a wannan kuskure ne, dole ka ji labaru don ka sa abin da duniya take ciki. Wato ba abin nan ƙauyanci ne ma baka ji labaru. Ha, Annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai jin labaru, zai ji labarin Romawa ya suke yi? Zai ji labarin Farisa ya suke yi? Shi ma yana cikin ilimi. Ka ji labarun abin da ake yi, ka ji BBC, ka ji me America, ka ji W2, ka ji ka waye ya zama da kukumi kifin rijiya. Ta duk kifin rijiyoyi ne muke ta fama da su. Ku ji labaru, ku san mutane, ku san ahwal. Shi sa Ahmad bin Hanbal yake cewa wanda bai san ahwalun nas ba kan ma yi fatawa. In baka san mutane ba, kan ma ka musu fatawa, sai ka san mutane. Yana cikin sharaɗin fatawa mutum ya san mutanen da yake fatawa da su. Saboda haka wannan hadith umda fi usul al-fiqh, cewa Annabi yana ijtihadi, kuma ijtihadin shi yana gina shi akan istiqra'i. To yanzu muna da istiqra' tam wanda yake ashe kenan science zai iya kawo hukunce-hukunce masu yawa cikin shari'ar Musulunci wanda ya haɗu da al'adar mutane, ba wanda ya haɗu da shari'a ba. Domin wanda ya haɗu da shari'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce in abu ne na al'amarinku na duniya, ku kuka fi sani, ku riƙe shi, amma in maganar shari'a ce, ku ɗauki abin da na kawo muku. Saboda haka science ba zai canja shari'a ba. Kun fahimta? Misali, haddi nawa ne, mutum nawa ne ake buƙata a tabbatar da zina?
To ba wani wanda zai zo ce wani ilimi ya zo, muna da kyamara, muna da kaza, mun sa mai mun ga. A'a, duk kyamarar ka ba za ma mutum haddin zina ba, ba za ma mutum haddin zina ba, sai mutum huɗu masu rai sun gan shi, ba ta gilashi ba, kuma gai da ido da ido ya gani. Ka taɓa ne fatan ya Eh?
Turmi da taɓarya. Turmi da taɓarya.
Turmi da taɓarya shi da shari'a, ba wani hila. To saboda haka Musulunci ya tabbatar da science, shine ilmul istiqra. Shi science yadda yake farko, kamar yadda Annabi ya ce thumma nazartu, wani riwaya ce thumma nazartu, sai na duba na garo, nazartu a cikin wata riwaya, ko zakartu, sai na tuno, ya tuno bayan ya duba ya gani. Ashe kafin fitar da hukunci yana duddubawa ya gani, istiqra'i, don ya fitar da hukunci. Ba haka kawai da kawai abu ya zo mishi ya fitar ba. To science, farko farkon abu, malamin science, ulum, in yana ya ga wani abu zai ce, "I have an observation." Nazar, na duba na ga data, ina da wata data, ina da observation, sai rubuta observation ɗin da ya yi. Misali yanzu social scientist sai ce, "A na lura fa masu yin banditry ɗin nan fa, na lura, observation, na lura kaza kaza kaza, ga yanayinsu." Observation ya yi. To in observation din ne ƙara samun data, ya samu data, ya samu data, misali in ya jingina shi da wata kabila, sai kuma zuwa samun su 'yan kabilu kuma ba su ba kayan kenan, sai bar observation din shi ya ce, a'a, tunda ana samu a shiga, ashe ba su ba ne, koko kowa na yi. Observation shine na farko. Sannan bayan observation sai ya kai hypothesis. In data ɗin da yake samu suna kawo mishi ilimin cewa wani abu fa akwai wani abu da ya ɗaɗɗaure tsakanin wannan data ɗin, sai samu hypothesis. Hypothesis ɗin nan shi kuma in ya ƙara samun data mai yawa sai koma theory. In theory ɗin nan ana iya yin practical a tabbatar da shi, sai ya koma principle ko law, law of motion, domin za a yi practical a gani yayi. In ba iya practical ɗin shi, sai ya tsaya akan nan theory ɗin shi har sai ran da aka iya samun wani abu da ya tabbatar da shi ya zama law. Saboda haka science ɗin da kuke gani, mu Musulunci mun yarda da shi, mun kawo shi. Kuma ba ku sani ba, malaman hadisan duka akan science ne suka tantance wani hadisi. Ulumul hadith, yani science of hadith, kan ilimi ne, kan science ne suka tantance wannan hadisan. To yaushe za a yi mu ɗin nan kuma a zo a ce mana ilimin science ana suka shi? Na ɗaya, shi tantance mana hadisi. Na kai na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi nuna muna wannan ilimin. Sannan malamanmu shi suka yi suka tantance wannan hadisai. Fuqaha ɗinmu shi suka yi suka ƙara fitar da ma'anoni na hadisai. To me yasa ba mu amfani da shi a mu'amalar mu don mu ƙara inganta rayuwar mu? Kun ga sahabbai lokacin da suka fara jihad akan dawaki da raƙuma, ko da aka je yaƙi lokacin Annabi, da aka je yaƙin Ta'if, har sun fara amfani da catapult. Catapult, a sa mishi wuta a jefa, ko a sa dutse fasa ganuwa. Za ka ga tatawur ana tafiya. Lokacin Umar ya ce, kai, maimakon a dinga tara hayya alal jihad, a tara mutane, kowa na da ɗan takobin shi a ƙarƙashin gadon shi, da an ce jihad ya je ya ɗauko takobi ya hau doki, ya ce a'a, a yi diwanin jesh, shine Ministry of me Defense, a tara mutanen da kawai ba su da wani abu sai su je yaƙi. Kun ga yadda abu yake tatawur. Umar radiyallahu anhu da ya ga Abu Lu'lu'a, wannan mutumin Farisa, an ce kafinta ne, ya iya yin windmill. Windmill shine za a yi wata katuwar fanka, iska na juya ta, ita kuma tana juya dutse yana niƙa wa mutane alkama. Maimakon kowace mace tana da me kuke kiran shi, dutsen niƙa a gida, an huta.
Alkama da an yi ta an kai ta can ya zama factory. Kowa ya kai alkama shi can a niƙa mishi, kamar yadda kuke kaiwa wurin masu mashin ko? Umar kwana 3 kafin a kashe shi fa yana tunanin ya yi wa Madina, Madinatul Rasul, ya yi mata factory. To wa yake hana tatawwur? Inda Umar wanda ya fi kowa zuhudu, amma yana tunanin a kawo ci gaba zuwa ga Madina. Kuma yana da dalilin da ya sa shi Abu Lu'lu'a ya zo, don ya ce ka a kawo mana uluj. Uluj shine wayannan wanda ba Larabawa ba, bayi, kuma kawo mana su Madina. Dan shi abin da yake tsoro kar su ma surkara yaren Larabci, domin lokacin da baki suka zo ba su jin Larabci, shi kenan Larabawa ma wurin ƙoƙarin fahimtar da su sai ujuma ta shigo. Ce a kawo su Madina. Amma sai aka ce wannan ya iya sana'a, ce a'a, zai amfani musulmi, a kawo shi. To me yasa muka ci baya musulmi, muka bar wannan ulum, ilimin da shi aka yi duka wannan kere-kere da kuka gani? In ka je asibiti, duka abin da ake a asibiti duk shi ne. Ya kai muka ci baya. Amma abu kaɗan ba muna son annabi, muna son, ina kuke son annabi? Ba ku yadda da addinin shi ba, ko kun jahilci addinin shi? Son shi shine ka fahimci addinin shi kuma ka yada addinin shi, shine son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka zama mahaukaci ba. Wai wani yake cewa wai in an zagi annabi sai su zama mahaukata. Na ji wani bawan Allah, malam nan yana ba su ansa, wai sai su zama mahaukata, wai har yana alfahari ya zama mahaukaci. Addinin nan ba addinin hauka ba ne. Allah shirya da mu. Saboda haka ya ce qala Malik al-ghila ko ina son ƙara magana ne, yana cewa kun ga kalmomin hadisai ga Malik ya bada, qala Malik al-ghilatu an yamassa ar-rajulu imra'atu wa hiya me wa ya fassara wannan kalman ghila? Don ka duba Bukhari, cikin Bukhari sai da ɗauko wannan maganan da ya kawo wannan hadith, sai ce Malik ya ce ga ghila ma'anan shi, domin Malik hujja fi lugatil arabiyya, hujja ne cewa abin da ake nufi da ghila, mace mai shayarwa kada a shafe ta. Kuma Bukhari ya kawo shi maganar Malik, fassara shi a cikin al-Bukhari. So masu amfani da Bukhari su soki Malik su yi kuskure. Shi kanshi Bukhari ya ɗauki Malik da girman darajar cewa zai iya fassara mishi kalmomin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan muhaddis ne, wannan faqih muhaddis. Allah shirya da mu. Me tambayanka?
Yawa, na ce su malaman, wasu daga cikin malaman usul ɗin, kamar yadda malam ka taɓa yi mana bayani cewa akwai waɗanda yake ba su yarda da kiyasi ba. To waɗannan da ba su yarda da kiyasi ba, shin wannan hadisi ba su karanta shi ba ne ko bai ya zo masu suna baya ne?
A'a, su wanda ba su yarda da qiyasi ba, ba Ahlus sunna arba'a ba ne. Ahlus sunna arba'a sun yarda da qiyas, sun yarda da Qur'an da sunna ko hadith, sun yarda da ijma' wal qiyas. Wannan muttafaqun alaihi, adilla al arba'a duk an yarda da su. Wanda bai yarda da qiyas ba su ne az-zahiriyya, ba sa su cikin idad na wannan. Amma an zo maganar usuluddin, to al-zahiriyya suna cikin Ahlus sunna. Amma zo maganar fiqhu, ba sa cikin mazahib Ahlus sunna. Kun gane bambancin?
Na gane.
Yawa. To na hadisi 1281: wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr bin Hazm an Amra bint Abdurrahman an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga Aisha matan Annabi, annaha qalat, mutace: kana fi ma unzila min alqur'ani ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, thumma nusikhna bi khamsin ma'lumatin, فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ما يقرأ من القرآن. Wannan hadith Malik ya rawaito shi daga Aisha cewa kana fi ma unzila min alquran, abinda aka saukar a cikin Qur'ani, asharu rada'at ma'lumat, shayarwa guda 10 sanannu, cewa wa ummahatukum allati arda'anakum ashara rada'at ma'lumat. Abinda aka sauka Qur'ani, matan uwayen nan da suka shayar da ku shayarwa guda 10 sanannu, yuharrimna, suke sa yaro ko uwa ta wannan matar ta haramta ga yaron nan. Thumma nusikhna bi khamsin, Sai daga baya aka ce maimakon ashara sai aka ce sha guda biyar ma'lumat sanannu. Fatufiya, sai aka Allah ya ɗauke manzon shi, wa huwa fi ma yuqra'u min alquran, sai kasance shine abin da ake karantawa na Qur'ani. Saboda haka in an ce wa ummahatukum la tarda'nakum, ana nufi khamsa rada'atin ma'lumat. Da 10 ne aka mai da shi me? Aka mai da shi biyar. Qala Yahya, qala Malik, wa laysa ala hadha al-amal, wa laysa ala hadha al-amal. Hadisi ingantacce sahihi zuwa Aisha. Malik ya ce amma ba aiki da shi. Saboda haka ba kowane hadisi sahihi ingantacce ake aiki da shi ba. Sannan me sai ya nuna kuma hadisi sahihi ingantacce yana iya samun wani inqita al-batin. Inqita al-batin kaman abu ne ya tsutsa ta ciki. Wani abu ne yake tsutsa a ciki ka gan shi lafiya lau a waje? A goro zaka ga baki. Goba ga ta lafiya lau salima, amma in fasa ta a game tsutsa ko? To haka wani hadisi sahihi yake, sai an fasa sai ga tsutsa ciki. Wannan hadisi sahihi ne ingantacce, amma da aka fasa shi wata tsutsa aka gani? Aka ce huwa fi ma yuqra'u min alquran, ba a samu wani qari wanda ya kiraito Qur'ani mutawatiran ba da wannan qira'a, ba a samu ba.
Saka da alheri.
Ba a samu ba. Eh.
Akwai mu ma kamar wannan wata al'ada ta ƙasa Hausa da mace ne za ta haihu, idan ta haihu lalle babu shakka wanda aka wa wannan haihuwa, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, tilas sai an kawo ice ba kaɗan ba za mu
Za an kawo me? Itace. Eh.
Na mota ɗaya ko kuma ƙaramin mota haka, an zube a gidan ita yadda
Na wankan biki, na wankan me?
Tun da yanzu ga shi Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gano waɗansu al'umma da suke zaune da ba su yin wannan.
Eh.
To mu kuma Hausa Fulani ya sa wannan abu.
Yawa, ka kawo mana misali mai kyau. Domin da muke karatun likitanci a nan biyu Zaria, mu an nuna muna hotunan mata wanda suka ƙone daga ruwan zafin nan, suka ƙone sosai, aka ƙona su daga ruwan zafi, wankan ruwan zafin nan. Wani har gadon ƙasa ake yi, ƙasa ana hura wuta, garwashi. Wannan al'ada ce, wai jikinta zai kumbura. Kun san me yake kumbura jikin? Wannan kunun kan wannan da suke sha kuma shi ke kumbura jiki. Domin kunun kanwa potassium yana rage ƙarfin zuciya. Zuciya in ta dare da rana fushi suke sha, wai suna son shi wai dan nono yayi yawa, ashe kuma yana rauna na mai zuciya. In zuciya ta rauni sai jiki ya fara mai kumbura, ba ruwan zafin ba ne. Sannan kuma yawa, banda Hausa Fulani da kace, in kun je Chinese suna yin wannan, kai Yarbawa nan ma suna yi, Ibo suna yi. To saboda haka sai ka ce na duba na ga Yarbawa da Ibo ba sa yi, kuma ku bari. Da kuma banda shi cire belu, cire belu shi ma mai amfani shi? Cirewa yana cutarwa, alluha yana cutarwa. Su ma al'ummomi ba sa yi, Turawa ba sa yi, Larabawa ba sa yi, duka ƙabilun nan namu suna yi. Saboda haka bai da amfani. Sai su ce a'a, yana wannan tonsillitis ne daban, wannan ciwo ne daban, in mutum ya fara je asibiti a bashi antibiotic.
A cikin wannan garin da ake turo mota da itatuwa a kawo maulidi. Kuma ai a cikin garin akwai yan waɗanda su kuma su kabila su gaba ɗaya ba su wannan.
A cikin garin ma?
Eh, a cikin garin ma. Yan ruwan tudu.
To.
Su ba su wannan wani.
To.
Kuma diyarsu da an zuba mata ruwan zafi za ta samu matsala.
To.
Ai mace na iya haihuwa a bata ruwan sanyi ma ta sha, ba wani abu. Abin da ake so balance diet, abinci, ka kawo mata hanta, ka kawo mata kifi, ka kawo wake, a yanka mata kaji. Ai abin da mata take so kenan. Ka je ka talo itace. Eh, yawa, wani wani eh eh. Mata 30 me? Eh. Oh, yawa, kaciya ba? Eh. To alhamdulillah. Bas kuma lafiya lau, alhamdulillah. Duka ai abinci ake so. Shi ma kaciyan mata yana cikin wannan. Kaciyan mata an rawaito hadisi da ifi, duk malaman da suka rawaito, Abu Dawud ma da rawaito ya ce akwai mutum wani Muhammad bin Hassan, ya ce fa huwa mubham, ba san shi ba wanda ya rawaito cewa akwai wata mata ansariya tana yin kaciyan mata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wayin ta zo yi to kar ta zurfafa, ta yi sama sama. Hadisi ne ba ingantacce ba. Ana hadisin Abdullahi bin Abbas shi kuma cewa annal khitan lirrijal wa sunna wa makrama wa mukrama lin nisa'i. Ibn Abbas shi ma lam yathbut, bai tabbata ba, ko da kina cikin risalan mu cewa yin kaciyar mata kamar karamci ne, bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me ba komai da babu matsala, amma kaciyar mata akwai matsala. Allah ya ce nisa'u menene, uhilla lakum lailatal rafasa ila nisa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hunna libasun lakum, matan nan fa su ne tufa gare ku, kuma ku ne tufa. A ashe mace tana neman tufa, tana neman namiji da za ta biya kanta buƙata ko? To duk macen da aka yanke mata wannan abun kuma akwai matsala wurin biyan buƙata, an raba ta da biyan buƙata. Dama abin da suke cewa suna yanke shi ne don ya rage ma mace sha'awa, ko ba shi ne dalilin ba? To waye ce ka rage mata sha'awa? Ita ma ba ta buƙatar ta biya sha'awar ta da miji na halal. Kai namiji a katse mai kan zakari zai yadda don ya rage mai sha'awa? So yanda ba za ka yadda a maka ba, bai halatta ka yi ma mace. To yana cutarwa, yana cutar da mata. To tunda an gane yanzu yana cutarwa, in an bi wannan hadith na gila, tunda yana cutarwa kuma gashi al'ummomi da yawa suna yi ba cutar da su, me ya kamata a yi? Sai a bashi. Saboda aka cire belo da yin kaciyar mata da yin wannan wuta da ake hasa mai jego, duk a bari. In mace ta haihu akwai wani matsala da ake faruwa, shi sa suke kumbura, abun nan anemia. In mace ta yi ciki a ƙasanmu, domin tun da ta yi cikin nan ma daga shan kunu sai kunu, daman gidan mai ake ci daga masara sai tuwon dawa ko? Saboda haka tun tana ma da cikin da an je antenatal clinic sai a ce matarka ba ta da jini, ko ba ku taɓa ji an ce haka ba? Ba jini, har a bata folic acid, a bata iron, daman jinin ba jiki. Saboda haka in ta haihu ma da kuma wannan wutan da zafi da dehydration yana kawo heart failure shi ma tare da kanwa kuma. Abin da ya kamata mace da ta ɗauki ciki abincin ta canja, a bata balance diet. In ƙasan nan kake a ƙara da hadid, wato ƙarfe, a ƙara da folic acid, ta yinka cin ganye irin su lettuce, a yanka mishi irin su kwai a kai haka, da irin baked beans, abinci dai ka bata abinci ta ci lafiya lau ta abin nan. In ta zo ta haihu kuma ka ƙara mata abinci domin shayar wannan da take yi, to sai ka ga an samu lafiya. Amma a ce mu koma ga al'ada, alhali gashi muna tare da mutane. Kun ga mutanen kudu ma sun fi, in kun lura sun fi mu lafiya fa, ko? Ya ba ganye ba, in ka ji miyar su za ka ga kifi a cikin miya, za ka ga nama a cikin miya, za ka ga me kuma Jimiyar su da Allah. Wallahi, amma mu da ɗan kaɗa maka kuka shi ke na ɗan sa yar daddawa a baka da tuwo. Sannan kuma yawanci yawanci zaka ji mu kullum ana maganin basir ko? Kun san me yasa? Ba ma cin 'ya'yan itace. Mai cin irin su ayaba, su apple, su mangoro, in ka ci mangoro ma ka ci da ɓayon fa, ba tsakiyan ba. In ka shanye lemu, cikin nan ka haɗe shi, don kana wannan ba za ka yi basir ba. Domin me? Yana sa mutum da ya je bayan gida, bayan gidan ya fito da yawa. To amma kullum baka cin wannan abubuwa, kayan itace, saboda haka yunkurin da kake na yau na gobe na in ya kai wata, shekara, haba, dole basir ya fito. Rashin cin 'ya'yan itace. Kun ga Larabawa su in sun kawo maka abinci na rana ko na dare, ba yadda zai ba a kawo kuma 'ya'yan itace ba. Ku kalli Annabi Ibrahim, warzuqhum min ath-thamarati, ka ciyar da su daga me? 'Ya'yan itace. Shi yasa yanzu ka fita a ƙasar nan namu kana neman 'ya'yan itace, sai ka ji tausayin mu, dan ba mu bashi muhimmanci ba. Sai dai ka ga wani ɗan busasshen lemu can, in ka ci sa ka wata kankana nan. Ina fawake? Duniyar nan cike take da 'ya'yan itace, ina suke? Ba ma shigo da su. Don me ake shigo da su? Ba mai ci. Ashe sai mun canja al'adar mu gaba ɗaya, al'adar mu ta zama ta dace da ilimi da zamani. Mun ka ci 'ya'yan itace, mun ka ci kuma gashi Allah ya mu da shanu, Allah ya mu da madara. Madaran nan ana sarrafa ta a yi yogurt, a yi cuku, a yi abubuwa. Gashi nan dai Allah ya ba mu abu, amma dai al'adar mu ce ba ma abun nan. Eh. Eh. Eh, kaciyan yaro da yana ɗan ƙarami ana iya mishi ƙarami, domin yana ƙarami ba sai an mishi anesthesia ba. Daga haihuwar shi ana iya mishi, kuma ana sa mishi wata roba plastibell wanda za ta fito da tsafta sosai na yaro. Amma an bar shi kai shekara 7 sai an mishi, san sa mishi anesthesia, kuma an yanka wani yankawan kuma za ka ganta ta fito haka ne ba tsafta. Allah shirya da mu. To dai Malik ya ce walaysa ala hadha al-amal, wato babu aiki akan wannan hadisi, babu aiki akan wannan hadisi. Hadisi ne ya rawaito shi. Shine wani jiya ya tambaya, ya ce wai ya lura cewa mai tambaya aka kawo mun jiya cewa abinda Malik ya rubuta da kanshi a Muwatta ana fifita abinda Ibn Qasim ya faɗa a cikin Al-Mudawwana. Waye ne tambaya na a cikin ɗalibai? Ko baya nan? Ina yake? Oh, kai ne ka rubuta tambayan? Yau eh yawa. Muwatta, mafi yawan abin da ke cikin littafin Muwatta riwayat ne. Yanzu da kaji aka ce wa qala Yahya qala Malik wa laysa ala hadha al-amal, abinda Yahya ya rawaito daga Malik ba cikin Muwatta ba, ya jingina shi daga wannan hadisin, dan ya ji Malik ya ce wannan ba aiki da wannan hadisi, ya rubuta shi nan. To banda Yahya ɗin nan, ai Ibn Qasim ko sauransu suna ruwaito su ma hadisi da ke cikin Muwatta su ce ba aiki da shi. Saboda haka Malik dan ya rawaito maka hadisi a Mudawwana, a Muwatta, ba lalle ba ne ana aiki da shi. Misalin shi hadisin qabd, hadisin qabd da aka tambaye shi sai ce a'a, ban san ana yi a sallar farilla ba, amma babu laifi mutum yayi a nafila a aikace. Ka fahimta? Saboda haka wurin Malik wannan aikin nan shine ake aiki da shi, ba nassin hadisai ba. Saboda haka kowane hadisi kuma sai an bi shi an ga yaya ake aiki da shi. Wurin bi a ga ya ake aiki da shi, sai ce wannan ana aiki da shi, wannan ba aiki da shi, wannan makaruhi ne, wannan kaza. Kun fahimci mazhab din? Allah shirya da mu. Kitabul buyu. Okay, sai tsaya nan.
Allah ya saka mana alkhairi.
Addu'o'i da aka yi mishi, yana ƙara samun lafiya. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Allah ya ƙara mai lafiya ga alarama shi ma da yake fama da jikinsa. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya. Allah ma yi, Allah ya ba shi lafiya shi ma. Chief Imam, Allah ta'ala ya ƙara lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Sauran marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan makaranta mai albarka, wannan fikihu da ake koya mana, wallahi abu ne mai daɗin gaske, abu ne mai zaƙi. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma wallahi ɗalibai, tambayoyin da ake, kaga wannan tambaya tana da amfani gaya, kuma za ta amfani mutane da yawa. Muna fata Allah saka da alkhairi. In za mu yi tambayoyi, mu ringa tambayoyin da za su amfani al'umma. Muna fata Allah saka da alkhairi. Kuma malam, Allah ƙara mai basira, Allah ƙara mai lafiya. Babban malamin mu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya koma zuwa ga Allah, Allah ka gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah ƙara albarka cikin zuriyarsa, Allah ta'ala ƙara mana fuqaha a cikin zuriyarsa, Allah ta'ala ƙara mana ilimi mai albarka. Duk wanda yake zuwa wannan makaranta, muna fata Allah ta'ala ƙara mai ilimi na fikihu, Allah sa mu fahimci wannan addini. Wanda ba su gane ba suke ta haushi, muna fata Allah gane da su, Allah sa su gane muhimmancin wannan addini da kuma wannan ilimi na fikihu. Allah ta'ala ƙara albarka ga wannan makaranta tamu. Allah ka raba mu da dukkan sharri masu sharri, Allah ka kiyaye mu da sharri masu hasada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.